Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toroga takaitaccen labaran duniya. A ƙasar Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun kashe kusan mutane 200 a hararen ƙunar bakin wake a makon da ya wuce. Bar mu je a Girka, ministan kuɗi Yanis Varoufakis ya yi murabus daga aikinsa biyu bayan jefa kuri'a dangane da ƙaruwar basussukan ƙasar. A can Ecuador, Papa Roma Francis ya fara ziyarar aiki na kwanaki 8 inda ake zaton mutane fiye da miliyan 1 ne za su yi ibada da shi. A ƙasar Austria, ministocin harkokin wajen ƙasar Iran da na ƙasashe shidda masu ƙarfi a duniya suna ganawa domin cimma yarjejeniya a kan shirya nukiliyar Iran. A ƙarshe, a ƙasar Canada, tawagar 'yan mata ta ƙwallon ƙafa na Amurka sun yi nasara a kan Japan da ci 5-2, inda ta zama ƙasa ta farko da ta lashe gasar cin kofin duniya sau uku. Jama'a, labarun duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.